Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. ‘Yan uwa, duk mai neman gaskiya akan maganar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daure ya saurari wannan karatun, ya daure ya kalli wannan karatun mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar muhimmanci. Wai shin su Jalo Jalingo, su Baffa Hotoro, su Sa'idu Mai Kwano, su Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran wa'annan malamai masu irin wannan fahimtar akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin sun san da wannan karatun, wannan ilimin, wannan bayanin, amma suke jingina wani abu wani waje wanda ba aljanna ba ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama? Don Allah duk wanda yake son gaskiya ya zo ya daure ya saurari wannan karatun. Wallahi in Allah ya yi mutum yana da rabon gane gaskiya zai fahimci gaskiya. A daure a saurari wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. A yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan karatu a wannan tasha ta Tazkiya TV wanda a Sheikh Gwani Ali Gwani Sale ya gabatar a kan darajoji da martabar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
A lokacin gaba ɗaya ta ɗau haske, saboda me? An ɗau cikin mai haske, za a haifi mai haske. A lokacin da aka haife shi yana faɗuwa kasa, hasken jikinsa ɗin sai ya ɗauke hasken cikin Makka gaba ɗaya. Wannan annabin da Allah ya ba mu, Aminatu radiyallahu anha ita take cewa lamma wada'tuhu, a yayin da na haifi Annabi Muhammad, ban ga jini a jikina ba, wahala bai shafe ni ba, sannan kuma ban tarar da kaina a cikin wani yanayi na rashin lafiya ko kuma rashin wato jini a jiki ba. Yana faɗuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duniyan nan da sujada ya zo. Ita take cewa lamma wada'tuhu sallallahu alaihi wasallama ra'aituhu sajidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa huwa mislu rajulun kabirin arifin bi rabbih. Manzon Allah da ya faɗo kasa, yana faɗuwa sujada yayi wa Allah irin sujadan babban mutum masanin Allah. A yayin da ya ɗago kansa daga sujada, sai ya ɗago hannayensa ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullah. Wannan ranar da aka haifi manzon Allah abin da ya kenan. Ita Aminatu radiyallahu anha, matar da tafi kowace mace a duniya kawo duniya alkhairi, matar da tafi kowace mace kunya, matar da tafi kowace mace haƙuri, matar da tafi kowace mace nagartaka, matar da tafi kowace mace ibada, matar da tafi kowace mace tsoron Allah, matar da tafi kowace mace aminci, matar da tafi kowace mace kusantan Allah, matar da tafi kowace mace kawo duniya alkhairi, ita ce Aminatu, matar mamar manzon Allah. Munafukan suka ce ‘yar wuta ce. To bari a gaya muku nagartakanta ita wannan matar. Mamar ‘yan izalan duniya kaf iyayen suka haɗa bai kai fartan Nana Aminatu ba. Kun yi imani da haka ko ku yi ba? Wallahi in baka yi imani, duk macen da ta haifi ɗan izala, da ƙanananku da manyanku da aljanunku da ƙanananku da tsofaffinku da yaranku da wanda aka yi barinsu, dukka iyayenku ku haɗa da kakanninku ba su kai farcen Nana Aminatu daraja ba. Tukunnan ku zo ku ce wai wannan matar da manzon Allah ya kwanta a cikinta wata 9 da kwana 9 ta haifi manzon Allah, ta kawo duniya wanda zai kawo sallah, in ba dai shi ba da baka karkace ba ɗan iska.
Kana karkace kana sallah. In ba dan manzon Allah ba, da baka ci da addini ba. Aklu biddin da babu. Shi ya kawo addinin, sannan har kake ci da addinin. Ka zo ka ce iyayensa suna wuta. Wannan rashin kunya da rashin mutunci da rashin hangen nesa da kafurci da munafurcin nan ya kamata a taka wannan al'amarin birki. Idan ba ka yi musu yare irin tasu ba za su gane ba ne. Su idan kana ce musu ya za a yi haka kamar yayan annabi a ce musu yan wuta, gaskiya wannan abun bai dace. A'a, wannan ba yaran su ba ne. Ka ce musu yan iska, munafukai, ƙarya kuke yi. Yaran su za ka yi musu. Nemi harshen annawasib din ka ɗura musu harshen yan iska. In ba haka ba ba sa jin abin da kake faɗa. Ina fata ana ganewa. Abin yana fusatar da musulmai. Ina fata an gane. Yana sa raɗaɗi a zukatan mummunai cewar su cewa iyayen manzon Allah suna wuta. To don haka in kana neman tantirin ɗan iska mai lasisis a hannu, in kana neman munafiki wanda da ya tafi da munafurci bai dawo ya tuba ba, in ka samu wanda ya yarda da iyayen annabi suna wuta, to ga makiyin manzon Allah a fili. Kar ka yarda da malintansa, kowaye ne, ba malami ba ne. Ya shiga cikin jam'i ulama usu'u, malamai masu batarwa. Ina fata an gane. Kuma wallahi idan har kana da shakku ma akan cewa su 'yan aljanna din, shakku ba in ka sa imaninka bai cika ba. To aljannan da suwa aka yi, kana tsammanin kai sallar ka ne zai kai ka aljanna? Mayaudarin mutane, mayaudara, mayaudara. Alladhina ya'kuluna bid-din, masu ci da addini, wa yansawna Allah, sun manta da Allah alladhi anzala al-Qur'an, wanda ya saukar da Qur'ani. Masu hasada da manzon Allah, annabin ne zaka yi hasada da shi? To yanzu harin da suka ɗauko iyayensa suna wuta, in kuka yadda ku musulmai, wannan abun in kuka yadda a cikin society ku, harin zai koma nan gaba kanwa kan Annabi Muhammad. To kafin wannan harin ku yi shi, za mu daƙile wannan tunaninku da kuke son ku dasa shi a cikin al'umma. Za mu nuna muku kasawar ku ta bayyana a ilmance. Ƙaryan wani munafiki ya zo ya ce Abdullahi yana wuta, Aminatu tana wuta, kuma wai a kimiyyar masa da martani, gemun kaɗin banza, gemun kan banza, ya share kwalta ya tafi mana. Wannan abin da suke koyarwa ba ladabi ba ne, abin da suke koyarwa ba aminci ba ne, abin da suke koyarwa kai in ma ba babbar ma wannan. Ya kai malami munafiki mai cewa iyayen annabi suna wuta, in ka faɗi wannan kalmar wani sako kake son ka isar a cikin al'umma manzon Allah? Faɗi manufarka, faɗi manufar, wani sako kake son ka isar? Su tsane su, su kyamace su, abin da kake son ka koyar kenan. To ba za mu kyamaci Abdullahi ba, ba za mu kyamaci Abdullahi da Aminatu ba, matuƙar ba mu kyamaci iyayenmu da suke zaune a gidaje suka haife mu ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma abun mamaki a rayuwa, a hankalce, in ka koma karatuttukan da au abiyat da Imamul Busiri ya rubuta ya ishe ka. Imamul Busiri ya ce, ma madad fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya tatabaha bika al-usuru wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u wa ba da lil ujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u nasabun tasibul ula bi ulahu kalladatha nujumuha al-jawza'u. Idan kana neman masu daraja, masu albarka, masu karramci, idan ka tarar da iyayen Annabi Muhammad sai ka ce alfatiya, an samu masu daraja na ƙarshe. Duk wanda ya zama sahabi albarkacin Amina da Abdullahi ya ce. Duk wanda ya haddace Kur'ani Albarkacin Amina da Abdullahi ya ci. Duk wanda ya tsinci kansa a musulunci, albarkacin Amina da Abdullahi ya ci. Duk wanda ya iya addini, albarkacin Amina da Abdullahi ya ci. Inda ba su haifa ba, ba su kawo shi duniyan ba, da ba yi wannan ba. To hankalinmu ina ya je da waɗansu za su zo su ruɗe mu akan abin da ba shi ba? Yaya za mu yadda da wannan ta'addanci da ta'assubanci? Ba za mu yadda da wannan al'amari ba. Ina fata an gane.
Gaske.
Musulmai sun san me suke yi a rayuwarsu, sun san hankali kadai ba zai iya gane addini ba.
Hakun.
Ilimi kadai ba tare da hankali ba, addini ba zai ganu ba.
Gaske.
Dangane da haka, a koma a yi karatu. Rashin karatu yana damun mutane. Wasu kuma sun yi karatun sai suka ce bari mu yaudari mutane, mu sanya su hanyar shedan.
Gaske.
Yaudara ce.
Haka ne.
Kamar wani dokta ɗan gidan Gumi, muna kallon wannan shirman da ya yi a cikin satin nan, yake cewa wai fa a faɗansa fa, idan ka nema wa iyayen manzon Allah gafara ma, kai in limami ne a daina bin ka sallah, kai mushriki ne.
Munafiki ne.
Munafiki ne.
Munafiki ne.
Albarka kai ba munafiki ba. Allah ya tsine mana albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ya ɗebe masa albarka.
Amin.
Allah Ubangiji shi ma iyayensa Allah ɗebe musu albarka.
Akramakumullahu, ba sai an tsine masa ba ma, an ja ba tsinanne ne zai irin wannan kalma.
Gaske.
Kana ji, in ba tsinanne ba ma, ba wanda zai irin wannan kalmar ma.
Gaske.
Ina da a lokacin da yake wannan maganan fa, ba ayan da ya kawo, ba hadisin da ya kawo, ba maganganu. Inda a ce addinin nan namu addini ne na buci burutsu, ka faɗi abin da ka ga dama ka tafi, da addini bai zo mana Afirka ba.
Gaske.
Ai addini ne na kala Allahu kala Rasulu, ana gina hujja da maganganun magabata da ijma'i na ulama da jumhur. Yaya aka kasance kiyasi ana tabbatarwa ne a cikin jumhur, ina fata an gane. Amma haka kawai malami da sunan malanta wai ya zo hadda gadara fa, hadda gadara yake cewa in ka nema musu gafara, in kai limami ne ba za a bi ka sallah ba, kai mushriki ne, domin su mushrikai ne, ka nema mushriki. To wanda bai ji kunyan irin wannan kalaman ba, mu ko ba za mu ji kunyan miyar masa martani ba. Haka ne? Ba za mu ji kunyan miyar masa martani ba. A je a yi karatu, karatu mai amfani, mai amfanar da al'umma, amma ba irin wannan karatu na raba kan musulmai ba. Tsara masa yau da gobe ya ringa yi.
Gaske.
Wannan ibadan da yake yi din kuma ta hannun manzon Allah ya zo. Manzon Allah nan kuma ba shi kaɗai ya zo duniya ba, iyaye ne suka haife shi. Iyayen nan nasa yau in ka zo ka ce ba musulmai ba ne, da wani hujja za mu kalle ka? Da wani ido za mu kalle ka? Yadda baka ji kunya ba, baka ji tsoro ba, haka mu ma ba za mu ji kunyanka ba, ba za mu ji tsoronka ba, ba za mu raga maka ba. Ana gane karatu? Abun mamaki, Allah subhanahu wata'ala bai taba bawa wani ɗan adam ma a duniya falala irin nana na Aminatu da Abdullahi ba.
Gaske.
Yanzu a ce misali kawai kai ka haifi gwamna ko sarki, yaya sauran matan gidanku za su kalle ka? Mamar gwamna fa mai daraja ne, mamar shugaban kasa mai daraja ne. To su ba sun haifi shugaban kowa a lahira da duniya, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani abin mamaki da hikimar Allah, bai da yaya bai da kani shi manzon Allah.
Gaske.
Kawai shi Allah ya yi creating nasu ne su zo su haifi manzon Allah, aikin da za su yi kenan sai suka tafi. Kamar yadda a mala'iku akwai mala'ikan da kawai shi jiran ƙofar aljanna yake, wannan shine aikinsa. Akwai mala'ikan da kawai ƙofar wuta yake jira, wannan shine aikinsa. Akwai mala'ika aikinsa kaza kaza. To kamar haka Amina da Abdullahi su aikin da Allah ya ba su shine su zo su haifi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga reshi babba, ga inuwa babba, kana shan inuwar, munafiki, kana cin ɗan itacen, munafiki, ga rijiya a gefe kana shan ruwan, amma kuma kana son ka tsare wannan jijiyar bishiyar. Wannan ba hauka ba ne? Duk duniya fa su haɗu kaf munafukan nan su faɗi duk abin da za su faɗi akan Amina da Abdullahi, to ƙaryarsu suke.
Ƙaryansu ta bayyana, kasawarsu ta bayyana. Duk mummuni ba zai yarda da wannan maganan ba. In kaga mutum ya sa shakku akan iyayen Annabi, to munafiki ne, ba mummuni bane. Mummuni da munafiki kuma dama Allah ya ba mu siffarsu a cikin Alkur'ani, ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu. Amma munafiki ko, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mummuni ko shine mai jin tsoron Allah, innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu qa'idun tahta al-jabal yakhafu an yaqa alayhi, amma al-fajir yara dhunubahu kazzubabin marra ala anfihi. Malaman su karatun su bai musu amfani ba.
Wane mutum?
Hatta akwai Yahudu a cikin ɓangaren Yahudawa da akwai musulmai sun ji kunya. Suka ce musulmai sun ji kunya, suka ce mu abun kunyan nan da 'yan wuta ne, to aljannan nan waye kamata ya shiga? Kuma Yahudawan fa suka ce gashi nan Allah a cikin littafinsa ya saukar muku, ya ce muku wa ma arsalnaka illa rahmatan, ya aiko manzon Allah ne dan ya zama rahama ga alamina, dukkan talikai. Tunda an ce dukkan talikai, Amina da Abdullahi ba sa ciki ne? Yahudu fa suka yi wannan magana. Yahudu suka fahimci wani abin da munafiki mai dangalalen wando bai fahimta ba.
Gaske. A ƙara lafiya.
To wannan abin da ya sa muke ɗaga jijiyan wuya mu yi magana.
A daga wallahi.
Idan har ba daƙile wannan tunanin da suka ɗauko ba, nan gaba harin zai koma kan manzon Allah ne. Ku ji labari zan baku. Ba wai ina son labarin ba ne, don ku gane su ne zan baku labarin masu irin wannan aƙidar. Ku gane manufarsu ɗin ba kyau, kuma abin da ake ce musu su maƙiya Annabi ɗin da gaske haka ne. Ka ji labarin nan a Sarki Zak feji ne, ina ganin daga cikin Sarkin Zak ne, feji ne aka yi karatun. Wani mutum ne ɗan Ghana, ɗan Ghana ne, a matsayin malami yake wai. Ya ce wai iyayen annabin nan ko ku yadda ko ba ku yadda ba ‘yan wuta ne. Sai aka ce ka kawo dalilin da zai nuna cewa sun bauta wa gunki ko so ɗaya tak. Sai ya ƙirƙiri wani littafi ya faɗa, littafin da har yanzu ba san shi ba, saboda yana nema wa kansa mafita ne, shi dai sai ya tabbatar da manufarsa. Daga ƙarshe, wai yazu billah, ku ji abin da ya faɗa. Ya ce ba ma iyayen ba fa, shi annabi ma ana zuwa da shi wajen bautan. La haula wala quwwata. Aka yi masa ca, sai ya ce wai ai tun da iyayen suna zuwa, shi yana yaro, ai ba za su iya bar sa a gida ba, a barin yaro a gida ai suna. Kaga kenan da tunaninsa yake wa musulman duniya hukunci. To irin waɗannan mutanen, wani sako ne kawai in ka ce iyayen Annabi suna wuta, wani sako kake son ka isarwa musulman duniya? Su ki su kenan? Shine ai su kyamace su kenan, bayan su suka kawo alherin duniya da lahira. Imam al-Busairi ya ce wa'atat qaumaha, Aminatu ta zo wa mutanenta bi afdali mimma hamalat qablu Maryamul Azra'u. Abinda Maryamu ta zo wa mutanenta da ishi, ba Annabi Isa bane? Da lokacin da ta zo da Annabi Isa suka ce mata ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni Abdullah. Farkon maganarsa, atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi sala wa zaka. Annabi Isa alayhi salam, duk alherin da aka samu dangane da ita albarkacin Maryamu ne. Shine Imam Busiri ya ce ita Aminatu ta zo wa al'umman nan fiye da abin da Maryam ta zo da shi na alkhairi. Me ta zo da shi? Annabi Muhammad. Matan da ta kawo muku Annabi Muhammad, ku ce mata ‘yar wuta? Ya ku mushrikai, munafukai, zindikai, fajirai, In an yi magana a ce wai an zage su, wani zagi muka yi musu? Bayan ga kalman da suka faɗa, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wala taqulu lima tasibu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Ya za ka yi? Allah idan aka kawo maka aya da hadisi cewa manzon Allah ne fa a cikin hadisi ya ce da ya zo fassarar wannan ayan wata kallubaka fi sajidin. Sannan Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah yana jujjuyawa a cikin masallata. Kalmar at-takallub din me yake nufi da larabci? Abin da yake nufi shine jujjuyawa, takallub, jujjuyawa. Wa takallubaka fi sajidin, kana jujjuyawa a cikin masallata. Manzon Allah ya ce wa kharrajtu minan nikahi, na fito ne a cikin ma'aurata. Ma'auratan suwa yake nufi? Amina da Abdullahi. Sai ya irga sauran kakanninsa ma, sai ya ce min ladun Adam, tun daga annabi Adam hatta intahaitu ila abi wa ummi, har na zo na tarar da mamata da mahaifiyata, walam yakun minhum safa aw safahu min aljahiliya. Babu wani abu matsaloli ko kuma fasikanci, ina fata an gane, ko kuma al'ada irin ta jahiliya ma da ya shafe su balle su yi kafirci. Amina da Abdullahi.
Ƙara lafiya.
Kuma a wancan zamanin ma fa gidan da aka haifi, gidan da aka auro Amina din, babu gidan da ya kai su tarbiya a wannan Quraishu a wannan zamanin. Kuma babu macen da ta kai ta kyau da ladabi, hatta 'yan anguwansu suke cewa ba mu taba ganin Aminatu tana yawo da rana ana kallanta ba. Mamar manzon Allah ba. Ba taba ganinta tana yawo da rana ba. Hatta saboda farinta da kyanta, idan ta fito mamar manzon Allah in tana tafiya rana yana jin kunyar mamar manzon Allah. Tun kafin a haifi manzon Allah, idan tana tafiya ranan ne yake jin kunyanta, rana baya haskata. Baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mata ne suka ringa kai masa hari, wannan ta ce tana son shi, wannan ta ce tana son shi, wannan ta ce, duka yaki. Bai taba kallon wata mace da soyayya ba sai Aminatu. Allah ya inganta wannan nasabar. Aka zo aka yaya ma za a yi ma dama musulmin kirki ma ya yarda da iyayen manzon Allah suna da wani matsala.
Ai ba musulmi ba,
Ba zai yi ba, ba zai yi ba jama'a. Ku gaya wa munafukai to su ji. Ku gaya musu su ji. Idan ba su daina wannan aƙidan da
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci na garin Maiduguri, wato Sheikh Gwani Ali Gwani Sale muka saurara a game da ya shayar da mu ilimi game da matsayi da girma da daraja na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin tambaya a nan, wai shin wa'annan malamai da suke faɗan abubuwan da ba su dace ba ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai shin ba su san da wannan karatun ba, ba su san da wannan ilimin ba? Duk mai neman gaskiya ya gane. Allah Ubangiji ya dawwamar da mu akan hanya madaidaiciya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.